Tafiya aikin haji, suka samu hanya ba kyau, akwai yaƙe-yaƙe a kan hanya, suka tsaya a Tibati. Daga Tibati aka rabu, wasu suka zanna a Tibati, wasu suka dawo Jalingo, wasu suka zo nan Gombe. Shi ne ake wa shi mai girma mai daraja Sarkin Gombe kirari, Gombe naka ne, Jalingo naka ne, Tibati naka ne. Haka ya kamata mutane su san wannan. To zan dawo kan abin da ya kawo mai. Shi magajin malam ya faɗi abin da ya kawo na neman ɗan makoyin mai martaba Sarkin Gombe. To sarki ya ji gwargwadon. Amma a nan fada muna da ƙa'idodinmu wanda in kun amince kun ɗauka, kafin sarki kuma ya sake neman ku a yi jawabi na bayarwa. Zan koma kan jawabin magajin malam, ta yiwu sarki ya canja wani sarautar da ya ga ya fi dacewa. Duk mai kaya shi ne maganin kayansa. Amma ga abin da kuka nema yanzu. Shi ainihi Alhaji Abubakar Manga ya nemi wannan mukami, kuma sarki ya amince ya zo a ƙyanƙyasa ƙofa. To ƙa'idodinmu da kai Alhaji Abubakar da masoyanka da iyayenka da abokananka, sai ku saurara ku ji ƙa'idodinmu. Na ɗaya, dole a yi biyayya ga faduwar mai martaba mai daraja Sarkin Gombe. Kuma a ba da goyon baya 100%. Kuma kada an karɓi sarautar mai martaba Sarkin Gombe, a je a tsuguna gaban wani can kuma za a karɓi sarauta. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Na biyu kuma, kowa ya san fada akwai hawa, musamman hawan doki. To hawa namu na fada yana da alama. In dai ka ji an buga bindigan farko, an buga gangami, an buga buge, sarki ne fa zai hau. Saboda haka sai ka shirya. Amma akwai laruri wanda ya kai